Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ɗan uwa musulmi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ne mana barka da zagayowar wata mai girma, watan da aka saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alqur'ani mai girma, wanda ya taro abubuwa da yawan gaske. Ɗan uwa, ne mana murna da zuwan azumin nan, na kuma ba mu shawarar dagewa ta gidan tsaye. Watan yafiya ne, watan rahama ne, watan jin kai ne, watan da ake iyanta bayi. Lallai ne babu abu mafi daraja da girma irin ciyarwa. Ka ci da mutum loma ɗaya ya fi ka ciyar da kowa. Mutum yana da daraja, shi ne wanda Allah ya fifita shi bisa dukkan wata halitta. Ka sani ba Allah bai halitta mai darajar mutum ba, shi yasa bai aiko annaba da manzanni a wata halitta ba sai akan mutum. To mutum ka bashi loma ɗaya ta iya wata ta iya ma sabon shiga aljanna, tun daga karuwa ta shiga aljanna don ciyar da wata mage ɗan hasha'ishin art, kuma ta shiga aljanna. To ina kuma ga bil'adam? A sada zumunci, a kyautata, a taimaki na ƙasa, a bi iyaye, a kyauta musu, mu yawaita karatun Alƙur'ani, mu zama masu gaskiya cikin dukkan sha'anin mu yi abin da dukkan ike na alkhairi, mu zama masu yawan ibada a ciki, sada zumunci, mu yawaita salatin Annabi, mu yawaita istighfari, mu kyautata ga matanmu da suke gida, ga 'ya'yanmu da muke tare da su, da maƙotanmu, da abin da i kama da haka. Da Allah sai mu zama a cikin bayan da Allah yake iyanta a wannan watan, mu kuma zo da darajoji wanda ma ba mu san adadin su ba. Fatan mu yi azumi lafiya, Allah ya sa muna cikin kubutattun bayi wanda Allah zai iyanta su a wannan watan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.